Ina tafa da in miƙa godiya ta ga mai girma gwamna da ya share min hawaye na bisa wasu abubuwa da suka dame mu, musamman ɗan majalisar nan mai ci a yanzu ya faro wani aiki wajen shekara 3 ana aikin nan. Mai girma gwamna ya karɓi koken mai gidanmu, mai gidan nan namu aka je ana kuka ana kaza ana ce mai girma ka taimaka. Mai girma gwamna ya karɓi koken mu, yanzu gashi nan aikin an zo za a haɗe shi tun daga titin Albabur zai kai mana har Bela, zai kai mana har Hajjaba. Malam, a ƙaramar hukumar Ungogo akwai wani bawan Allah da yake kawo ci gaban al'umma, amma na san mai girma gwamna bai sani ba. Shi fa wannan bawan Allah akar makallahu bai taɓa riƙe shugabanci na siyasa, musamman a ce appointment ba, amma yanzu yana iya amfani da kuɗin shi da damar shi gurin ya kawo wannan yankin ci gaba. Don haka ina roƙon mai girma gwamna, dan girman Allah, mai girma gwamna, dan girman Allah, da ka taimaka wannan bawan Allah, kujerar da ka ajiye shi ka daure ka bashi waje tafi wannan, saboda amfanin shi a mazaɓar Zango. Wannan mutumin, musamman ƙaramar hukumar Ungogo, yana iya bakin ƙoƙarin shi. Wannan bawan Allah, malam, dan kasuwa ne, amma kullun ya sadaukar da komai a abin da ya shafi siyasa. Ina roƙon mai girma gwamna, don girman Allah, bisa wannan jajircewa ta wannan bawan Allah Alhaji Abbas Isa Zango, kowa ya san shi, wannan mutumin raya matattu yake ta harkokin abin da ya shafi rayuwar duniya.
Shi wannan abun ba dan al'umma yake yi ba, baka ganin watakila ko ba dan wani mukami yake ba, ko shi ya turo ka ka nema masa wannan mukamin?
Ni zancen da nake ma, wannan bidiyon da nake, na rantse da girman Allah bai san ana yi ba. Ina mai tabbatar ma cewar shi wannan mutumin mun fara daga yau, kuma insha Allah za mu ta yi ko duk sati ko duk wata, saboda dole sai mun fito mun faɗa mai girma gwamna duk ƙaramar hukumar Ungogo babu wani mutum da ya kai shi ƙoƙari. Kai, ana shigowa jam'iyyar APC yanzu saboda shi. A yanzu duk wanda na interview ce min yake, "A'a, ni fa na shigo APC ne saboda mai gidanka Shawwal." To don haka ina faɗa wa mutane, ku zo ku yi jama'a, ku zo ku yi jama'a, saboda shi wannan mutumin da kuka gani da dukiyar shi sadaukarwa yake ya raya al'umma.
Kamar me da me yake yi wa al'ummar Ungogo?
Alhamdulillahi rabbil alamin, kamun tambaya mai amfani. Wannan tambayar da kai min mai amfani ita ce cewar akwai ajujuwa guda takwas da ya samo mana su, yanzu suna nan a mazaɓar ɗan makarantar ɗan Tamashi ana yin ajujuwan nan. Malam, ɗan kwangila ce min yake, "Shawwal, ba a bani kuɗin foundation ɗin dikin ba." Ina ji Alhaji Abbas ya ce, "To wannan aikin ni a karan kaina na ɗauki da foundation da ɗakin da kuɗin shi ya sa wajen miliyan 30 da wani abu." Asibitin ɗan Tamashi na kusa da shi gashi nan wajen miliyan 77 aka kashe. Malam, shi wannan ɗan majalisa da yake mana wannan hanyar ta Albabur fa, yanzu zancen da nake ma, kuri yake mana da ita akan cewar ita ce ƙarshen aiki nashi. Wannan bawan Allah ne suka ziyarci mai girma gwamna suka ce wannan hanyar, mai girma gwamna, so muke a ruɓanya ta tai tsayi. Yanzu mai girma gwamna ya karɓi koken, yanzu haka an kafa signboard a gurin mai kyau. Kana zuwa gurin, malam, yan rafta har sun fara cin tsohuwar ganima. Don haka ina roƙon mai girma gwamna, don girman Allah, mai girma gwamna, wannan bawan Allah da yake ƙoƙari a mazaɓar Zango, don girman Allah ka taimaka. Kujerar da ka bashi, na kuma maimaitawa, ka daure ka ƙara maita, domin shi ne mashawarcinka na musamman.
Na to idan muka duba misali, ita ƙaramar hukumar Ungogo tana da ɗan majalisa na tarayya da kuma wanda yake na jiha, kama kuma shugaban ƙaramar hukuma. Shin ba sa yin abin da ya kamata har sai ka nema wa wani daga gefe wanda watakila tun da yanzu ka ce mashawarci ne ga gwamna wani mukami fiye da wanda yake da shi don ganin cewa ya ci gaba da abubuwan da yake na ci gaban al'umma?
Shi wannan bawan Allah a yanzu ma zancen da nake yi ma, mukamin an bashi, amma yaron shi ya ɗauko ya runguma ya biya wannan gurin. Don haka shi wannan mutumin so muke ajiye shi a cikin dattawa na mazaɓa Ungogo, na karamar kuma Ungogo, saboda shi kadai ne insha Allah in ka shawarce shi, in ka bashi amanar mu, insha Allah zai kawo mana inda take. Amma mai girma kuma duk wanda ka biya karamar Ungogo sai dai ka gan su falle jaka sun yi timbi, mu sun hana mu komai, gashi nan hiramewa muke. Shi kaman wannan mai girma tsohon dan majalisar tarayya, ni na karar da jari na saboda shi, duka jarin ya kare. Malam, wannan mutumin ni tun da ya fara zaɓe bai taɓa kira na ta waya ya ce min to a ci gaba da shiri ba, amma na ga yanzu ya taho iya neman wata kujera. To don haka a faɗa masa cewar sai an biya tsohon bashi ake zuwa ɗan wani. Mai girma gwamna, dan girman Allah, Sani Aro Mai Wake ko SA na media ka kakka bashi, saboda bai amfana wa kowa da komai abun komai ba.
To me ya saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ga duk wani matashi da yake jam'iyyar APC, musamman mazaɓar Zango, wata abin da ya shafi Ungogo. Wannan bawan Allah Alhaji Abbas Isa Zango mutumi ne mutumin kirki. Abin da yasa nake ƙauna kuma nake yabawa a gare shi, ni ya raya ni rayuwa ta duniya kuma ya raya ni rayuwa ta alkhairi.
Kuma ya bani shawara, shawarar kirki, kuma har gobe in ka je gurin shi, wannan mutumin zai baka shawara gwargwadon yadda ka zo masa. Domin ni yanzu da kake gani, duk walwalar da ka gani da ita na zo cikin nan gurin, to yana daga cikin wanda ke ƙara akfafa ma ita ta yi girma, kuma nake jin daɗin ta, kuma nake miƙa saƙon godiya a gare shi. Ubangiji Allah, duk abin da wannan bawan Allah naka yake so, Ubangiji Allah ka taimake shi. Abin da ya shafi siyasa, Ubangiji Allah ka taimake shi. Nagode.